Nan na sitta Shawwal hadithi ne ingantacce. A cikin marwaita mutum ɗaya ne kaɗai bai rawaito ta ba, shine Imam al-Bukhari. Amma Imam Muslim ya rawaito ta, Imam Abu Dawud ya rawaito ta, Imam Tirmidhi ya rawaito ta, Imam Ahmad ya rawaito ta, Imam Nasa'i ya rawaito ta. Yana fata an gane, Imam al-Bukhari ne kawai bai rawaito hadithin ba, cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumci watan Ramalana sannan ya bi azumin watan Ramalana da kwanaki guda 6 na watan Shawwal, za a ba shi lada tamkar yayi azumin shekara. To shi har da suke yadawa shine maganar da Imamu Malik ya faɗi a cikin Muwatta Malik. Duk da Imam Malik ya rawaito hadisin, ina fata an gane cewa Imam Malik ya ce shi bai ga mutane na Madina suna aiwatar da azumin sitta Shawwal ba. Asalin maganan ba haka take ba. Dalilin da yasa Imam Malik ya faɗi haka, wato Ibn Abdulbarr a cikin sharhin da ya wa Muwatta Malik ya ce an samu wasu mutane a lokacin su Imamu Malik suna raɗe-raɗi a cikin garin Madina cewa sitta Shawwal cikwasar ragowan azumin watan Ramalana ne. An gane saƙon? Cikwasar ragowan azumin watan Ramalana ne. To shi ne Imamu Malik yake cewa shi bai taso ya ga magabatansa suna ɗaukan wannan fahimtar akan cewa sitta Shawwal cikwasar ragowan azumin watan Ramalana ne. Shi ne sai ce wa yukhsha bid'atahu, ana jin tsoron ma wannan tunanin da waɗannan mutanen suke da shi ya zama biɗa. To ka ji maganar. To duk wanda ka je yana cewa Imam Malik ya ce biɗa ne, to yayi wa Imam Malik gurguwan fahimta. Ka je ka duba cikin sharhin Muwatta Malik wanda wato Ibn Abdul Barr yayi a cikin wato sharhinsa At-Tamhid, zaka tadda wannan bayani da kuma sauran malaman fiqh da suka yi magana. Asalin dalilin kenan da yasa Imam Malik ya faɗi wannan magana. Amma tun da yake a cikin matanin da ke cikin Muwatta Malik babu wannan maganar, kaga in ba ka yi bincike ba ne ba za ka gani ba, sai dai ka ɗauko wannan maganar ka faɗi. Ina fata an gane. To amma Imam Malik bai ce sitta Shawwal biɗa ba.